Barkanku da warhaka, sunana Anty Munira. Ya kuke, ya kwana biyu, ya iyali, ya gida? Yau na zo in muku bayani akan cin caɓano. Kun san mene durin caɓano? Kun san me durin caɓano ko kuma ya durin caɓano yake? Ku biyo ni a cikin shirinmu na yau, za ku samu bayani akan cin caɓano. Amma kafin nan mu shiga cikin wannan ci ɗin, na san da cewa kuna neman mu akan layin kasuwanci baya shiga kwana biyun nan, ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri, layinmu ya ɗan samu problem ne, amma insha Allahu nan ba da jimawa ba za a samu. Amma idan kuna son kaya, idan kuna so ku sayi zumbur shaka mike, za ku iya ku yi contacting ɗin ta layin kasuwancin mu. Ah, ku yi haƙuri, ni ban na ɗaukar numbers, na fara tsufa kamar yadda kuka sani, akan 090 30 61 38 64, ko kuma na magana a WhatsApp akan 070 4142 3105. Now in ka samu duri mai caɓano, dole sai kana da ƙarfi, shi yasa muke sayar da zumbur shaka mike akan farashi 5,000, 10,000, 20,000. Muna sayar da maganin mata Wanderlust 30,000. Muna sayar da maganin gyaran nono 30,000. Muna sayar da maganin hips 60,000. Muna sayar da humura ma 'yan matan ɗin, maganin mallaka na 10,000. Sannan muna sayar da other products ɗinmu dai. Amma idan ka zo kan WhatsApp ɗina, please be respectful, saboda gaskiya ka zo da rashin kunya ba abin da zan iya sayar maka. Yawwa, kar ku manta ku danna like, ku danna subscribe. Wani irin duri ne ake kiran shi caɓano? Durin da in ka shige shi yana ruwa da kanshi. Ka taɓa cin durin nan wanda nake baku labari mai wanda ruwa yake fitowa ca ca ca, wanda in ka taɓa shi dole sai ka ƙara komawa? Wato turin da yake nan a matse amma kuma yana da ruwa. Gashi nan yana nan a matse kamar yadda namiji yake so ya ci duri ɓan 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 a matse, amma kuma yana da ruwa, yana feshin ruwa ca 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 idan ya ji bura. Sannan kuma wannan duri ɗin ɗumi ne da shi, kuma gashi nan daɗi ne da shi. Shi ne durin da ake kira na caɓano. Yanzu ya ake yin cin caɓano? Yadda za ka yi cin caɓano, kana iya tana zaune kamar a kan kujera, ka tashi ka haura saman kan kujera. Idan ka sa ta ta haura saman kan kujera, ka sa ta ware ƙafanta, kai kana tsaye a kan kujeran, ko kuma kai kana tsaye a gaban kujeran ɗin, kana tura mata bura, ita kuma tana zaune a nan, za ka kalla durin ɗin yana ta shiga. Yadda ake cin caɓano kenan, za ka yi kana taimaka mata kana riƙe kan durin nan. Ban san me yasa mata ba sa so su sa romance ba a lokacin da ake cin gindi. Ana cin gindi ana romance ya fi daɗi. Bari in gaya muku sirrin abun ɗin. A lokacin da yake cinki, in yana cinki yana sumbatan bakinki, yana cinki yana sha miki kunne, yana cinki yana tattaɓa wasu wuraren a jikinki ɗin nan, za ki kalla ci ɗin zai fi daɗi. Ba za ki san lokacin da za ki fara ihu, "Wai, wayyo, maigida, maigida, zo ka bani, ɗana mun, tura mun, gangara, ya shiga, ya shiga, wash, wayyo." Ba za ki san lokacin da za ki fara duka wa'innan ihun ɗin nan ba, sai dai kawai ki ta ihun daɗi saboda ya kai miki labari. So a ko da yaushe kai idan ka zo za ka ci matanka, ka tabbata ko na caɓano ko ba na caɓano ba, ka tabbata tana jin daɗi. Yana da amfani. Maza da yawa su sun fi so idan suna cin mace kawai idan sun kawo su nasu sun samu satisfaction ɗinsu, ba abin da ya dame su ba ne. Ko da ita ta kawo ko bata kawo ba, ko da a ce ita ina ƙoƙarin yin program ɗin da Hausa ne, so ehen, ko da a ce ita ta ji daɗi ko bata ji daɗi ba, in dai shi ya samu ya kawo shi kenan, hankalin shi ya kwanta. To ba haka mace take so ba, tana so a ci ta har sai lokacin da ta gamsu, ta yi ihun nan, ta rungume ka, ka ji wani ruwa mai ɗan batakalan zafi yana fitowa daga cikin ramin durin nan, daga can ciki ciki yana tsindimewa can tsakiyan buranka. Ka ji ruwan nan yana zuwa, aje buranka a ciki tukuna. In ma dama kana tura shi kana fita kana shiga kana fita kana shiga ne, bar shi a ciki. Sai ruwan nan ya gama, za ka ga tana ihu, jikinta duka yana rawa, tana gar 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 gar. Yawwa, caɓano ya caɓanu kenan. To daga nan kai ma sai ka yi tunanin kawowa. Mace halitta ne wanda take son a yi wasa da ita fiye da ci ɗin a ko da yaushe. Ku mazan na sha gaya muku wannan. Kuma duk macen da ba ta samun ci mai kyau tana raina mijinta. Duk macen da ba ta samun ci na tuwo da ci na gindi, duka biyu waɗannan abubuwan nan, tana raina mijinta sosai. Ba zan daina faɗa ba. Shi yasa nake gaya muku, ku mazan ɗin, ku yi ƙoƙari ku sayi zumbur ɗin nan shaka mike. Zumbur kamar da ka sani magani ne wanda yake ƙara girman azzakari.
Duk da cewa na ƙara girma azzakari 30,000, 60,000 ake sayar da shi, zumbur shi 5,000, 10,000, 20,000 ne. Kowane jihar da kake a Najeriya za a saka maka a cikin mota a tura maka. Bayan ka tura kuɗinka, kai za ka biya kuɗin kai kaya zuwa jihar da kake. Haka ma ke ma idan kika saya magungunan ki, ke za ki biya kuɗin kai kaya zuwa jihar da kike. Ba ni ba ne zan biya muku kuɗin kai kaya zuwa inda kuke. Ku yi ƙoƙari ku yi placing order ɗinku a kan layukan wayan da na kira muku daga farkon kuna kallon bidiyon nan daga kan Facebook ne kuma a kan layukan wayan da na ajiye. Sannan kar ku manta ku danna bidiyon nan kararrawan subscribe da like. Kar ku manta akan cewa products ɗinmu, idan ba ni ne na ba da layin da za a turo su ba, kar ku tura kuɗinku. Sannan account number guda ɗaya ne kawai na GT Bank ɗina, 0021642480, GT Bank, Munirat Abdulsalam. Don mutane suna zuwa su je su buɗe banki da sunana saboda su zo su cuci mutane. In ba ni ne na faɗa kan cewa ku tura kuɗin ku ta wani, kar ku kuskura ku tura kuɗin ku ta ko ina sai account ɗin da ni na bayar na GT Bank ɗin nan, Munirat Abdulsalam sunan account ɗin. Kuna ji na ba? Yawwa. So ta nan ne kawai za ku yi order. Sannan ku matan kuna tambaya na maganin nono yana gyara ne, maganin nono na yana aiki sosai. Yana aiki sosai, sai dai za ki sha bacci idan kika sha. Sannan wanda za ki sha shi kuma, wanda za ki sha da tea ɗin da kunu ɗin, shi kuma za ki sha shi a lokacin da kika zo kwanciya ne, don shi ma yana sa kasalan jiki. So duka waɗannan magungunan za ku iya samun su akan layin wayan da aka ajiye a nan. Da Allah da Annabi, in kuna kallon bidiyon nan daga kan YouTube ne kuma wannan shine karo na farkon da mutum ya zo kan YouTube channel ɗin nan, ya yi ƙoƙari ya danna mun subscribe da like. Sannan kuma ya ajiye comment a ƙarƙashin wannan bidiyo ya gaya mun yadda yake tunani ko kuma abin da ko in yana da wani tambaya ko wani abu makamancin haka. Na gode, na bar ku lafiya.